Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Ubangiji wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Juma'a, kwanan wata 17 cikin wata na tara, watan Satumba, a cikin shekara 2021, inda za mu sake jin fassarar littafin nan da a turanci ake kira Open Heavens Devotional. Kan jawabinmu a yau ya ce Ruhu Mai Tsarki mai gudanar da hidima. Ruhu Mai Tsarki mai gudanar da hidima. Inda aka ba mu karatu yana daga Korintiyawa ta fari, Sura 12, aya 4 zuwa 11. Korintiyawa ta fari Sura 12 daga aya 4 zuwa 1 shine inda aka ba mu karatu. Karatu na nan kamar haka. To, akwai baiwa iri-iri, amma Ruhu ɗaya ne. Akwai fanni iri-iri na ibada, amma Ubangiji ɗaya ne. Akwai kuma aiki iri-iri, amma Allah ɗaya yake iza kowa ga yin kowannensu. An yi wa kowanne baiwa da wani buɗi na Ruhu don kyautatawa duka. Wani an yi masa baiwa da koyar da hikima ta Ruhu, wani kuma da koyar da sani ta wannan Ruhu, wani kuma an yi masa baiwa da bangaskiya ta Ruhun nan, wani kuma baiwar warkarwa ta Ruhun nan, wani kuma yin mu'ajizai, wani kuma annabci, wani kuma baiwar rarrabewar ruhu da aljani, wani kuma iya harshe iri-iri, wani kuma fasarar harsuna. Dukan waɗannan Ruhu ɗaya ne yake iza su, yake kuma rarrabawa kowannensu yadda ya nufa. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa. Amin. Nasi na daga Ayyukan Manzanni Sura 1 aya 8. Nasi na daga Ayyukan Manzanni Sura 1 aya 8 yana cewa, amma za ku samu iko sa'ad da Ruhu Mai Tsarki ya sauko muku, za ku zama shaiduna a Urshalima da dukkan ƙasar Yahudiya da kuma ta Samariya har zuwa iyakar duniya. Ayyukan Manzanni Sura 1 aya 8. Amma za ku sami iko sa'ad da Ruhu Mai Tsarki ya sauko muku, za ku kuma zama shaiduna a Urshalima da dukkan ƙasar Yahudiya da ta Samariya har zuwa iyakar duniya. Bari Ubangiji Allah ya bishe mu domin samun fahimtar bayani a yau. Amin. Kaunataccen Ubangiji, kan jawabi ya ce Ruhu Mai Tsarki mai gudanar da hidima. A turance aka ce mana Ruhu Mai Tsarki wato ɗakin inji na aikin mission. Ruhu Mai Tsarki ɗakin inji na aikin mission. Amma saƙon da ake so mu samu a nan shine cewa Ruhu Mai Tsarki shine mai gudanar da duk wani hidima da za a yi wanda na Ubangiji ne. Ga sako kamar haka. Da Yesu Kiristi ya fara kalmarsa aikinsa cikin duniya, wato aiki na hidima, shi Ubangijinmu Yesu Kiristi sai ya ba da aiki. Wannan aiki shine muke ce da shi a babban naɗi, the Great Commission, wato babban naɗi domin a ga cewa an ɗauki bishara an yi shelarta ko'ina ga kuma kowace irin halitta. Amma kada mu manta cewa Yesu Kiristi ya nuna cewa duk wanda zai ɗauki wannan naɗi ya yi aiki, a tuna cewa akwai buƙata, Wato ka'ida da ake buƙata ga duk wanda zai zama shaida na Yesu Kristi. Bisa ga zama shaidu na duniya duka, ana bukatan iko na Ruhu Mai Tsarki. Iko na Ruhu Mai Tsarki ake buƙata. Ayyukan Manzane Sura 1 aya 8, wato nasimu Ayyukan Manzane Sura 1 aya 8, inda muka samu nasi ya ce, amma za ku samu iko bayan da Ruhu Mai Tsarki ya sauko muku, hakan nan za ku zama shaidu domina a cikin Urshalima da Yahudiya da kuma Samariya, kai har ga dukkan bazuwan duniya ga baki ɗaya. Kaunataccen Ubangiji, idan ana so a shiga aiki na Ubangiji, wato na hidima, to idan ba tare da Ruhu Mai Tsarki ba, wannan aiki zai zama kamar wanda ya ba da kai domin kisa. Wato mutum ne da kansa ya kashe kansa idan ya je hidiman Ubangiji ba tare da iko na Ruhu Mai Tsarki ba. Kaunataccen Ubangiji, wannan shine dalilin da ya sa yau sai mu ga masu hidiman Ubangiji, masu shelar bishara da yawa ana mutuwa. Domin me? Domin shiri na ruhaniya da ya kamata a yi a tabbatar ana tare da Ruhu Mai Tsarki ba a yi wannan ba. Ko da yake za a ga cewa suna da son yi kuma suna da ƙwazon, amma za a ga cewa bishewa na ruhaniya ba su da shi ba. Don haka sai suka zama kamar labarin wani a bishara da ake kira Uza. Mun ga cewa Uza, lokacin da aka ɗauki sandukin Ubangiji ana tafiya da ita, da ya ga kamar sandukin ta yi motsi kamar za ta faɗo, sai ya kai hannunsa ya taɓa, haka nan ya mutu. Za mu ga wannan labari a Samaila ta biyu Sura 6 aya 6 zuwa 7. Samaila ta biyu Sura 6 aya 6 zuwa 7 ya ce, sa'ilin da suka iso wannan gurin da ake kira Nakon, sai Uza ya mika hannunsa domin ga sandukin Ubangiji, hakan nan ya riƙe wannan sandukin. Domin wa'annan shanu da suke ɗauke da sandukin sun motsa ta kamar za ta faɗi. Hakan nan kuma sai fushin Allah ya bayanu. Da ya bayanu wato ga Uza, Ubangiji Allah kuma sai ya kashe Uza domin kuskure da ya yi. Hakan nan kuma Uza ya mutu ga sandukin Ubangiji. Kaunataccen Ubangiji, zunubi na azanci ita ce ta kashe Uza. Zunubi na azanci, domin me? Cikin rashin sani ya aza cewa shi zai iya riƙe sandukin Ubangiji tunda tana so ta faɗi. Amma za mu ga cewa Sarki Dauda da ya fahimci wannan, ya yi addu'a ga Ubangiji, ya roki Allah ya ce, ya Allah, ka kuɓutar da ni daga dukan wani zunubi wanda zunubin azanci ne. Za mu ga wannan a cikin Zabura Sura 19 aya 13. Zabura Sura 19 aya 13 ya ce, ka kiyaye bawanka daga duk wani zunubi na azanci. Kaunataccen Ubangiji, muna buƙatar mara baya na Ruhu Mai Tsarki idan muna so mu zama masu shelar bishararsa, wato masu hidimarsa. Yayin da ana buƙatar duk wani mai shelar bishara ya zamanto cikakken ɗa na Allah, to kuma ana sake buƙatar cewa a samu Goyon baya na Ruhu Mai Tsarki, wato marawa na Ruhu Mai Tsarki kafin a shiga aikin hidiman bishara. A tabbatar an samu iko daga gurin Ruhu Mai Tsarki. Kaunataccen Ubangiji, wannan yana nunawa cewa muna buƙatar baptisma na Ruhu Mai Tsarki. Kaunataccen Ubangiji, lalle ne baptisma tana nan kashi biyu ko kuma fiye da. Baptisma wanda muka sani, wanda ana yi ma mutum da ruwa da addu'a, akwai ta. Amma kaunataccen Ubangiji, akwai kuma baptisma na Ruhu Mai Tsarki, irin wanda idan aka mora aka samu za a yi magana cikin harsuna, wato shaidan samunta ita ce za ka ga mutum yana magana cikin harsuna. Kaunataccen Ubangiji, idan muka duba Korintiyawa ta fari Sura 14 aya 1 zuwa 2, Korintiyawa ta fari Sura 14 aya 1 zuwa 2, ya ce, ku nace wa ƙauna, ku kuma himmantu ga neman baye-baye na Ruhu, tun ba ma na annabci ba. Duk wanda ke magana da wani harshe ba da mutane yake magana ba, amma da Allah yake yi, ba kuwa wanda ke fahimtarsa, domin asirintattun al'amura yake ambato ta Ruhu. Kaunataccen Ubangiji, mun mai da hankali a Korintiyawa ta fari Sura 14 aya 2. Korintiyawa ta fari Sura 14 aya 2 ya ce, duk wanda ke magana da wani harshe ba da mutum yake magana ba, amma da Allah yake yi. Ashe baptisma na Ruhu Mai Tsarki tana taimakawa a yi magana da wani harshe, harshen da Ubangiji Allah ne kaɗai yake fahimta. Don haka kaunataccen Ubangiji, kada a ga Krista yana magana ba fahimci maganan ba sai a ce wannan shirme ne ko kuma abin da ne yanzu ba a yayinsa. A'a, har gobe ana bukatan wannan. Har yanzu Korintiyawa ta fari Sura 14 aya 2 nan ya ce, ba da mutum yake magana ba, da Allah yake yi, ba kuwa wanda ke fahimtarsa. Wato idan ana magana cikin harsuna babu mai fahimta, magana ne cikin Ruhu Mai Tsarki. Domin asirtattun al'amura yake ambatawa ta Ruhu. Kaunataccen Ubangiji, baptisma na Ruhu Mai Tsarki yana kawo magana cikin harsuna. Magana cikin harsuna kuwa yana nan ne kamar wanda zai je yaki, amma yana inda yake, amma yana aika kayan faɗansa suna tafiya. A turanci ana ce drone. Drone kana gida, amma jirgin yana tafiya daga gida, kana aika shi ya je inda kake so ya yi abin da kake so. Don haka magana cikin harsuna iko ne babba wanda Allah ya ba mu. Iblis kuma ya gane, shi yasa kullum yana ruɗin mu cewa yayin ta wuce. Kaunataccen Ubangiji, a nemi wannan domin a more shi, a karɓi baptisma na Ruhu Mai Tsarki. Kaunataccen Ubangiji, addu'ata shine ga da yawa da suke a ishi na baptisma na Ruhu Mai Tsarki za su samu kuma za su mora a cikin sunan Yesu Kristi. Amin. Idan muka bi baye-baye irin ta Ruhu Mai Tsarki wanda take mika mana daga inda muka yi karatu a yau, za mu ga cewa akwai baye-baye daban-daban, wato Korintiyawa ta fari Sura 12 aya 4 zuwa 11, Korintiyawa ta fari Sura 12 4 zuwa 11. Za mu ga menene dalili da ya sa duk wanda zai yi hidima ya zama mai kawo rayuka ga Ubangiji dole ne ya samu marawa na Ruhu Mai Tsarki. Za mu ga misalin wannan domin akwai kaman baye-baye irin ta kyautar Hikimar Ruhu Mai Tsarki, wato ta kalma, domin ana bukatan wannan domin a ga shelar bishara ta kasance cikakkiya. Haka kuma duk wani wanda zai yi wa'azi, idan ba da mara baya na Ruhu Mai Tsarki ba, to zai zamanto mai ba da labari ne mai tatsuniya. Kaunataccen Ubangiji, duk wani mai shelar bishara yana bukatar kyauta irin ta annabci da kuma rarrabewar ruhu domin ya zama makami wanda zai amfani da shi ya samu kuɓuta daga wayo irin ta Iblis. Kaunataccen Ubangiji, idan ba tare da magana a harsuna da kuma addu'a cikin harsuna ba, za a ga cewa duk mai aikin bishara, mai hidimar bishara, rayuwarsa ta addu'a zai zama banza ne. Addu'a ta ga kowane mai jan rayuka ga Ubangiji, duk wani wanda yake jin wannan sako a yau, shine za a yi shiri a samu marawar Ruhu Mai Tsarki domin mu'ajizan ayyuka a cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, makadaicin aiki inda aka ja hankalinmu shine mu san cewa Allah a shirye yake domin ya ba mu baptisma na Ruhu Mai Tsarki. Mu tabbatar cewa duk wayansu kazanta da muke tare da shi da zai hana mu moriyar wannan, cewa Ubangiji ya ɗauke mana. Hakanan kuma daga yau mu zama muna morar baptisma irin ta Ruhu Mai Tsarki a cikin sunan Yesu Kristi. Amin. Karatun bishara a shekara, muna cin gaba da Luka Sura 21 zuwa 22. Luka Sura 21 zuwa 22. Kaunataccen Ubangiji, bari wannan ƙarshen makon Juma'a ta zama mai albarka, mai alheri. Sai kuma gobe idan mai duka ya kai mu, za mu ji wata fasara. Wassalam.
Tuna da alkawarin mai cetonka, rai madawwami ne shi ya ce zai bayar ga duk wanda ya